Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Marainiya kashi na huɗu. Duka ne har ƙasa na duka. Baba, ina wuni? Bai kalle ni ba, tunani na bai ji ba. Na ƙara cewa, Abba, ina wuni? Wani mummunan harare ne ya wurgo muni. Kin faɗi sau ɗaya. An ce miki ko ni kurma ne? Na ji ko? Ki tashi min daga gabana. Tashi ne jikina a sanyaye na wuce cikin ɗakinmu. Lamini ce ta fito. Malam, an dawo? Eh, na dawo. Ya aiki? Ya kasuwa kuma? Ni abin ne ya bani mamaki, karab na ji magana tunda nake ban taɓa jin ta ce mishi ya kasuwa ba. Alhali ma kullum cewa take kasuwar da ita da babu da uwa su ɗaya, kafin a samu abu mai ɗan daɗi a sa cikin baki za a kwashe sati ɗaya. Kullum ana kiran babu babu, yau kuwa har gashi ana kiran ya kasuwa. Shi na kai kawai na yi, na nemi gurin da na samu na kwanta. Malam, wuce ke, a zuba maka ruwan wanka ne ko yaya ne? A'a, bari na har in huta, sai in samu in yi wankan, sai in haɗa in samu in yi sallah. To ba matsala. Shiga ciki suka yi sai zanne. Malam, yau ko me aka tafo mu da shi? Gashi abin da ya sawwaƙa ne. Ki ci da ke da Fatima. Cikin kisisi na aka ce, Fatima kuma? To yau ina na Kairat? Kairat yau ban sayo da ita ba saboda ba ni da kuɗin da za ni sayi da ita. Murmushi ta mai haɗe da an samu nasara. Gaskiya ma. Malam, ni ban ji daɗi ba. Kamar ya baki ji daɗi ba? Na gani ke saye kullum ko? To yau bani da halin da zan saya mata. Don haka ko a yi haƙuri. To ba komai, sai mu sama mata cikin namu. Ban yarda ba, idan kuma kuka bata ban yafe ba. Baka yafe ba malam, lafiya? Ta nuna kamar abun ya dame ta. Lafiya kuma malam zaka ta baka yafe ba? Na ga faɗar gaban goshi ce. Eh, na ce ban yafe ba in aka ba da. Kuma kake cika ni da surutu. Jiya kai ta yi murmushi mai alamun nasara. Ah, ƙawa duniya ce. Wallahi da Salatu ce mana mu je wajen wannan mutumin, na ɗauka kawai asara ce zan yi kamar yadda na yi ta sauran mutanen. Haka na yi ta tahiya kullum ba nasara. Kullum sai dai a tatake ni kuɗi na ba domin da na ci nasara. Idan na zo ma sai dai in tardo da malam kamar an sa mishi soyayyar yarinyar linkin balinka. Ai kuwa wallahi ni yarinyar ga kai ni da akwai ma wanda zai tuya ya fito yau ya aure ta, wallahi da na bayar da ita. Na gaji da kallonta a gabana. Faɗin malam in. Ai kuwa malam na gani to tunda babu wanda zai aura, kullum magana ɗaya ce, wannan tsinannen yaron ma mene zai yi yanzu in an ce ma ya fito ba fitowa za a yi ba. Ai kawai malam ka diba cikin abokanka kawai wanda ya dace kawai a aura mata shi. Amma kafin lokacin ni fa ina da shawara. Menene? Sai da ta yi cin sannan ta ce, ni ga malam da wannan zama da take mana kullum a cikin gida tana gitta tana kai kawo, ba gara ko da talla ba ne mu hauda mata can, wataƙila ma ta samu wani daidai da ita ya kwashe ta, mu huta mu ma da alƙaƙai, mu samu mu huta mu ji sanyi. Malam ya bijin ya ce, wallahi kam kin kawo shawara, don wallahi gara ta tahi koya ne ma dai can na rage ganin ta a cikin gidan. Wallahi ban san me yasa ba na son ganin ta ko kaɗan. Idan na gane ta sai in ji kamar na shaƙe ta ta mutu. Murmushi ta mai alamar za ku ci ubanku ne. Ai kuwa wallahi dan kau na ga malam an ce kasuwar gyaɗa tana ja, ko da gyaɗar nake siyowa in fara gyara mata tana fita da ita. Ni kuma menene ki ɗora mata in dai har za ta kauce daga gaban idona. A to shikenan malam, daga gobe ai za a fara. Insha Allah yanzu zan kira Abba mai kanti ya samu ya haɗo mini in fara gyarawa, gobe kawai ta fita da shi. Ka san ai dama ina ɗan ansarwa ko kwanan bayan na nuna maka ta fara fita talla kace kai baka yarda ɗiyanka su yi talla ba. To yanzu da yanzu ma ba hatta ba ma ta fita daga cikin gabanmu. Wallahi ke dai ki bari. Da ma na sani ai da tun kwanan bayan na yarda ta tafi can ta yi ta. Maybe ma da ta fita daga cikin gabana in huta ma rayuwata. Lami ce ta taso daga cikin ɗakin. To malam, bari in je in dawo. Shigowa ta ɗakin na ta sa ƙafa ta shure ni ta ce, ke tashi ga wannan baccin naki na asara. Ki kwana da sanin cewa gobe za ki fara fitan mini talla, don ba za mu zama kullum muna ci da ki ba. Gara ki fita ko ya nema ke ma ki ɗora ci da kanki, don mun gaji da yawa. Malam shi da kanshi ma ya gaji. A firgice na kalle ta a cikin mamaki. Umma, talla kuma? Dan ni wallahi na tsani talla, na tsane ta sosai. Ko da wata na gani tana yin talla wallahi nakan ji tausayin ta. Talla ga ɗiya mace risk ne sosai, don wallahi zai ɓata rayuwarta ne. Idan na gani ma ya mace na talla sai dai in mata addu'a Allah ya tsiratar daga ita daga sharrin talla. Yau kuma ni ce za a cewa wai da talla.
Wai wannan matar me take nufi da rayuwata ne? Son take ta ga rayuwata ta tagayyara, ta lalace ne ko menene? Insha Allahu ta Allah ba taku ba. Ta Allah ba taki ba. Na faɗi a cikin raina. Ba mata ɗumi ba, hawaye ne kawai ke ta kai kawo cikin fuskata. Tsaki ta ja ta ce, "A to kin dai ji na gaya miki. Sauran kuma ki tsaya wannan kwanan naki na asara. Wallahi idan na riga ki tashi ranki ne sai ya ɓaci. Dan kar ki tunanin wai dan za na hauda miki talla za ki daina aikin da kike cikin gidan nan. Ki tashi da wuri ki mana aikin da kullum kike yin shi. Don wallahi idan na riga ki tashi na gani ba a yi aikin da kike yi ba, wallahi zan miki tsinannen duka, kuma ba zai hana hakan kuma ki fita talla ba." Gyaɗa kaina kawai na yi, ta fice tare da jan dogon tsaki. Zaune na ƙara fashewa da wani irin matsanancin kuka mai cin rai. Mai cin rai. Wai ni ina zan sa rayuwata in samu sassauci? Ni kam na shiga uku, na banu, na lalace. Yanzu ni ce zan yi talla kwararo kwararo, lungu lungu. Allah ga ni gare ka, Allah ka dibi al'amurana, Allah ka sanyaya mana wannan azaba da nake cikinta. A ranar dai ban samu na wani irin ban samu na kwanan ba, duk da kwanan ma ba wai wani kwana ba ne nake mai daɗi, rabi da rabi ne. Wallahi haka na a rabin kwanan nawa duk kuka ya fi yawa. Don sai na kwanta, idan na tuno wai ni ce zan fara talla, sai in zabura in tashi. Wai duk azabar da ake gana min ta cikin gidan bata isa ba, sai an haɗa mana da talla. Abun ne yana bani mamaki. Wannan matar wai ina me ta ɗauki duniya ne? Ƙarfe 6 na asuba ta mun na tashi, na sa na yi alwala, na yi sallah. Na jawo tsintsiyar da ke gidan, na share gidan tas, na fara wanke-wanke. Wani irin sanyi nake ji wanda bakina har haɗa shi nake. Na tashi da wata irin matsanancin ciwon kai ne, ga zazzaɓi na jin kamar ya rufe ni. Tsananin azaban kukan da na sha a daren. A hakan nake yin aikin, na gama tas, na ida, na komo, na zo na kwashe shimfiɗar da muke kwantawa a kanta. Fatima na kalla tana ta shan baccinta, ba abin da ke damun rayuwarta. Ɗan gata kenan. Sai da mu gyara su su ɓata, mu dafa su su ci. Ni da wahala, wani da ci, wani kam sai an yi niyya sannan a san min. Rayuwa kenan. Fatima ce ta falka, ta ja dogon tsaki. "Ke, kike yi saman kaina mayya? Me kika ƙura mini ido a kai?" "Mm, ba ƙura miki ido ne ba, ina so in jaye wannan sharan ne in fidda ta waje. Na ga tun jiya da kika sha wannan raken baki tattara ta ba, kin bar ta a nan wurin. Shine na zo na ja in kwashe ta. Ban san za ki tashi ba, ki yi haƙuri." Tsuki ta yi ta ce, "Ai kuwa ni zan kwashe miki ita, kina da aiki wallahi. Ke za ki kwashe, don komai a gidan nan aikin ki ne, ba aiki na ba." Kwanta ta yi rubda ciki haɗe da jaman dogon tsaki, "Kuma wallahi ki daina hawa min saman kai." Ni kuma ba wai sharar ba ne, tsaye ne na yi ina nazarin rayuwa. Hakan ne har ta tashi ta ganni a kanta. To, ba na gudun abun magana tun da farar sahiya. Shi yasa na ce mata sharar zan kwashe war ta share kai. Jiya ina kallon ta saurayinta ya kawo mata rake da nama. Tas ta canye abinta ko bismillah. Shine yanzu kuma ni zan kwashe mata sharar. Lami ce ta fito. "Kairat, Kairat, kina ina ne?" "Gani." "To, ki je ki ɗebo min ruwa." "Umma, wallahi ba ni iya. Masassara nake ji, ga kaina yana mini ciwo." "Masassara kike ji ko? Wannan ai damuwar ki ce, saboda ke kin san aikin ki ne. Dan Fatima ba za ta je ta ɗebo miki ruwa ba, dan ba baiwar ki bace ba ta ɗebo miki ruwa a yi amfani da shi. Ko kin ga ta miki kala da irin matan da za su je su ɗebo ruwa. Ai kalar ɗebo ruwa sai ke." Kallon kaina na da ƙasa har sama. Gari dai mace iya mace. Doguwa ce ni, ba irin wancan doguwan cancan ba. Masha Allah, ina da ƙirar hips, dan miye Allah dai ya yi ni da rama ne, amma idan zan ci zan ƙoshi, mace ce ni har iya mace. Allah ya fore ni da fari, ga manyan ido na wanda ke ɗaukar hankalin maza. Ga idan na yi murmushi mai haƙorana suka fito masu ɗaukar hankali. Farfaru ne tas. Ga dogon gashi na da ya zubo mana har ƙasa, amma saboda azabar dauɗa da ƙazantar da ake bari na da ita ya ci kurkuɗe ya haɗe wuri guda. Duk da ma wani lokacin ina sa mishi ruwa idan na shiga bayi, in ruwan sun isa in ɗan wanke shi, in duƙunƙure shi, in maida shi yanda yake. Ni dai kan mace ce iya mace, irin matan Fulanin nan, mata iya mata, hanci na habbaka. To a hakan ne take ce mini wai ni ban kai mace ba.
Wannan ɗiyar tata da shegen muni ga baƙi. Ni ban ma san me yasa take kwatanta ni da ita ba. Ɗiya ce ga ta nan baƙa ce, ga bata da wani tsayi, tsayi kullum sai an haɗa da takalmin nan a coge don a yi cuci maza. Ga ta da baƙi, dan ma dai tana ɗan shafe-shafe ne har ta ɗan haska. Kallon me kike min da kika ƙura mini ido? Ki wuce ki tai ki ɗauko ruwa. Jan sun bokitin na je na ɗebo ruwan na kawo na dirre mata na aje. Kafin in zo na tarro ta tana gyaran gujiyarta ta ƙuƙƙulla su. Zo nan ki ji. Wannan ta 500, wannan ta 500, wannan ta 400, wannan kuma ta ɗari ɗari ce. Wanda aka ce ta 500 in ce na ƙare ma kalle. Idan kika gani ta ba zai wuce a sai ta ₦20 ba. Wai a haka ne zan saido mata ita ₦500. Kuma kin ji, wallahi ban yarda ki je ki dawo min da ko ƙwaya ɗaya ba. Idan kika dawo min da ko ƙwaya ɗaya, wallahi ranki sai ya matuƙar ɓaci. Dan ba zan yi asara ba. Dan ba zan yi asara ba kuma wallahi ko ɗa ɗaya ya ɓata sai kin gani. Ba ni zan taɓa ki ba, mahaifinki ne zan sa miki ɗan banzan duka. Da haka kau ki kula. Wata yaloluwa ta tattullo mini, wannan ita ce rabonki. Tashi ne, ina za ki je? Umma, zan ɗauko hijabi na ne. Tsuki ta yi, to hijabin na je na ɗauko, na je na haura a kaina, na ɗauki kwanon, na ɗauki taron na haura saman kaina, ina fita ka wadda aka zare malaka a cikin jikinta. Ni ta ina ma zan fara? Wallahi kunyar talla ma nake ji, a ina zan shiga da har zan saida mata? Wani da ke ma wasu ma fatan shiriya akan talla, yau ni ce zan yi talla, ina ma zan je in saida? A tsaye na jima bakin ƙofar gidan, na rasa wani titin ma zan bi, don wallahi ban san ta inda zan fara ba. Tunani ya faɗo mini, gara ma in je inda ake saida ruwa, na ga mutane suna yawan taruwa a gurin. Hanyar na ɗauka har na kai a gurin, na tarro ko dandazon mutane suna ɗiban ruwa yanda dai aka saba, kullum ana kokowa kan cikin ruwa. Kote guda na koma, na ajiye tiran da ke hannuna, na yi tsaye ina kallon shi, wasu hawaye ne suka sauko mini. Nana ce na gani saman kaina. Kairat, me zan gani haka? Talla kuma? Ina karatun? Kawai na ce cikin jimami, na ce wallahi ke dai kin gani, wai in je in mata talla. Wasu hawaye suka ƙara kubce mini, ni ta ya ma zan fara yin talla? Wallahi Kairat, kunya nake ji. Wallahi wannan matan mahaifin taki muguwa ce, da ki so da kar ki so muguwa ce har ta inna lillahi. Yanzu duk azabar da take gana miki a cikin gida bata gani ba sai ta haɗa ki da talla. Kenan me take nufi? Rayuwarki ta lalace a talla ko? Tunda ta ga a hakan ma rayuwarki bata tagayyara ba, kenan ko ya kika ta talla dole za a samu ɓata garin da za su ɓata miki rayuwa. Wallahi Allah ya isan miki, Allah ya isan miki da wannan muguwar matar uban naki. Wai kin ga Kairat mata ce sai na saido mata, idan ban saido mata ba za ta mini duka. Wai duka gaba ɗaya kin ga wata 500, kin ga wata 500, wa zai sai ta 500? Haba, haba kai, ni na ce, ni na ce ta turo ki ne kawai rayuwarki ta lalace. Wa zai sayi wannan abin 500? Wallahi ko ₦500 ba zan saye ta ba. Wannan abin ce 500? Ta turo ki ne kenan kawai ki bi maza ki lalace. Ki yi karuwancin da kullum take miki kirarin shi. Insha Allah kuma ta Allah ba tata ba, wallahi lafiya lau za mu kai ki gidan mijinki. Ta haɗa da murmushi, lafiya lau za mu kai ki daren dam har oga ya ce mu ga sadaka. Sai dai in wannan ƙasƙantaccen ɗiyar tata ce za ta lalace. Rufe mata baki ne, a'a ba na mata fatan lalacewa, ko ba komai babanmu ɗaya, ƙanwata ce. Ina mata fatan shiriya, ita ma ta samu miji a aure ta. Ba na mata fatan ta gayyara, yadda ba zan ma kowa fatan ta gayyara ba. Kullum idan na yi sallah ina roƙon Allah ya shirya mu baki ɗaya ya ba mu kuma miji na gari. Wallahi ni ko ɗan dako ne ya samu zan tafi. Na gaji da wannan wulaƙancin. Na gaji da wannan wulaƙancin da take mini. Kin ga fa kwanan baya me ta yi? Tun dai su gani. Kin ga kwanan baya saurayin da ya zo mini, wai sai da ta fita wajen shi ta ce mini wai karuwanci yake, idan na fita bana dawowa sai washe gari. A haka ina ji ina gani bawan Allah nan bai sake dawowa ba. Duk wanda ya zo sharrin daban na gobe daban. Ta ƙi bari na da kowa. Duk wanda ta gani mai halin akwai ne, to wallahi sai ta mini baƙin cikin da ya guje ni ya bar ni. To ni na ko ɗan dako ne ya samu zan tafi ne. Na gaji da wannan wahala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yan uwa, nan muka kawo ƙarshen littafi na huɗu. Ku kasance da mu tare da wannan channel ɗin tamu. A kullum za mu dinga kawo muku ci gaban littafin namu. Kar ku mance da alamar ƙararrawa, subscribe.
Kenan da like da sharing ga 'yan uwa da abokan arziki. Ku kasance da ni. Na gode.